Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum. A yau muna Laraba, 22 ga watan Shawwal, bayan hijira shekara ta 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan Mayun shekara na 2024. Takaitattun labaran Matashiya tare da ni mai gabatarwa, Abubakar Ibrahim Shehu. Mutane da dama suna ci gaba da nuna damuwarsu kan karanci tare da tsadar man fetur da ya addabe su. A zagayen da Matashiya TV ta yi, al'umma sun bayyana yadda tsada da ƙarancin man fetur ya yi silar ajiye ababen hawansu, wasu kuwa ya saka su yin tafiyar ƙasa saboda tsadar kuɗin sufuri. Farashin kayan abinci ya yi tashin gauran zabi a sakamakon wahala da tsadar man fetur da ake fuskanta a Najeriya. Shugaban kasuwar hatsi da Afirka da ke Dawanau, Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kalwa, ya shaidawa Matashiya TV cewar tsadar man fetur ɗin ya sa kayan abinci sun yi tashin gauran zabi.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da ƙara albashin ma'aikatan ƙasar. Sakataren yaɗa labarai na Hukumar Kula da Albashin Ma'aikata ta ƙasa, Mr. Emmanuel Njoku, shi ne ya sanar da haka a jiya Talata. Ya ce gwamnatin ta amince da ƙara kashi 25 da kashi 35 na tsarin biyan ma'aikata rukuni shida da suka rage.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahir Bafarawa ya koka kan irin aikace-aikacen da 'yan bindiga suke yi da ya addabi yankin arewacin Najeriya. Gwamnan ya bayyana yadda 'yan bindiga suka sa ya bar noma gonarsa mai girman kadada 10,000 a jihar Kaduna. Babban lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya nuna gazawar ministan wuta Adebayo Adelabu kan kasa bayar da tsayayyar wutar lantarki duk da ƙarin kuɗi da aka yi. Lauyan ya bayyana wannan mataki akan suna karɓan kuɗin ba akan doka ba, kuma ya ce gwamnatin tarayya da ministan wuta ba za su iya kare kansu ba, sannan sun gaza a wajen 'yan Najeriya. Takaitattun labaran Matashiya TV kenan. A madadin wanda ta sadar da mu, ta sada ni da ku, Amina Tahir Muhammad, sai wanda ya tace, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar, Abubakar Ibrahim Shehu, nake cewa assalamu alaikum.